أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano, kuma ɗan majalisar dattijai mai wakiltar Kano ta Tsakiya. Kamar yadda na yi alkawari a jawabina da ya gabata cewa za mu ci gaba da sanar da jama'a duk halin da ake ciki a game da jayayya da ake kanta bisa shugabancin jam'iyyar APC a jihar Kano. A ranar Juma'a 4 ga watan Janairu, shugaban jam'iyya na ƙasa ya sake gayyatar mu taro da ƙarfe 3:30 na rana. Daga ɓangaren mu an umarce ni da Sanata Barau Jibril da Honorable Sha'aban Sharaɗa da mu halarta. A ɓangaren mai girma Gwamna Ganduje, an umarce shi tare da Sanata Kabiru Gaya da Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum da su halarta. Sai Honorable Alhassan Doguwa, wanda aka ce an gayyace shi ne a matsayinsa na leader a majalisar tarayya. Kowane ɓangaren mu ya gabatar da matsayarsa a kan matakan sulhu da ƙa'idojin sulhu. A ƙarshen tattaunawa, shugaban jam'iyya, mai girma gwamnan jihar Yobe, ya ɗage taro da umarnin cewa zai je ya tattauna kuma ya tuntuɓi sauran shugabanni na ƙasa. Sannan ya ba da umarnin cewa mu je mu saurari wani kiran a washe gari, wato Asabar. Don haka a jiya Asabar 5 ga watan Januwari an sake kiranmu da ƙarfe 9 na dare, a inda shugaban jam'iyya ya sanar da mu cewar uwar jam'iyya za ta tsara kuma ta fitar da jadawalin ƙa'idojin sulhu da suke so a aiwatar a bisa kulawar wasu shugabanni na jam'iyya na ƙasa tare da ni da kuma Gwamna Ganduje. Don haka a halin yanzu muna jiran karɓar wannan ƙa'idoji da matakan sulhu daga uwar jam'iyya. Don haka ina ƙara kira ga dukkanin 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Kano da magoya baya da masoya da mu ƙara haƙuri tare da ci gaba da addu'ar Allah ya kawo mana mafita mafi alheri a gare mu. Ina kuma amfani da wannan dama in ƙara jan hankalin masu iƙirari na cewa ba sa buƙatar a yi sulhu da su tuna cewa maganar sulhu umarni ne kai tsaye daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. A cikin Suratun Nisa aya ta 128, Allah ya ce sulhu shi ne mafi alheri. Haka kuma a aya ta 114 a dai Suratun Nisa ɗin, Allah ya ce babu wani alheri daga masu ganawa face waɗanda suka kawo gyara a tsakanin mutane, kuma waɗanda suka yi haka Allah zai ba su lada mai girma. Haka kuma a cikin Suratul Hujurat aya ta 9, Allah ya ce idan jama'a biyu ta muminai suka yi yaƙi, to ku yi sulhu a tsakaninsu. Lalle Allah yana son masu daidaitawa. Ina son a sani cewa waɗannan hujjoji daga littafin Allah su ne suke mana jagora wajen amsa kiran shugabannin jam'iyya na ƙasa don zaman tattaunawa a dandamalin sulhu. Na biyu kuma, wajibi ne mu tuna fa cewa da hedkwatar jam'iyya ta ƙasa ba ta karɓi sakamakon zaɓen da muka yi ba, ai da ba mu sami dalilai da za su kai mu ga nasara da muka yi ba a kotu. Don haka wajibi ne mu ba wa uwar jam'iyya haɗin kai tare da kyautata musu zato wajen samar da sulhu wanda zai samar da adalci a cikin jam'iyyarmu ta APC a dukkanin matakai a jihar Kano. Muna roƙon Allah ya samar mana da mafita mafi alheri a gare mu da addininmu. Allah ya ƙara inganta imaninmu da lafiyarmu.
Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.